Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na 13. Ta ce, "Am baka ji ba, na baka wata 2 ku ci amarcin ku kai da amaryarka. Da fatan hakan ya yi maka ko in ƙara maka?" Sunkuyar da kai yayi yana sosa ƙeya. Ya ce, "A'a uwar gida, hakan ma ya yi." Ta ce, "To don Allah abin da nake so shi ne, matuƙar ba wata 2 ba ne suka cika kada ka zo mini da wata buƙata taka. Don ba sauraron ka zan yi ba, ka amince da hakan?" Ƙara sunkuyar da kai yayi ya ce, "Na amince uwar gida, insha Allah za a kiyaye. Amma ga tsarabarki, don Allah tun da kin ce komi ya wuce. Ai ina ganin kafin na tafi ko murmushi ki ɗan yi mani zan ji sanyi a raina." Kar ka damu, tun da na ce komi ya wuce babu matsala. Sai da safen, ka gaishe ta. Daga haka ta haura sama har da ɗan gudunta wanda da gani da gayya take yi. Domin kuwa babu inda baya girgizawa a jikinta. Murmushi Sani ya a zuciyar shi ya ce, "Alhamdulillahi. Tun da dai kin haƙura ai shi kenan, zan ci amarci na hankali kwance. Ga shi har da ƙarin kwanaki kika yi mini, ai na ji daɗi." Juyawa ya rufe mata ƙofar kamar yadda ta buƙata. Bai zame ko ina ba sai gidan amarya. Cike da zumuɗi da ɗoki ya shiga ɗakin nata. Ba ta falo, hakan ya sa ya shiga bedroom ɗin. Zaune ya iske ta da waya a hannu, alamar chatting take yi. Kanta babu ɗankwali, sai uban kitson attach da ta zuba. Amsa sallamar da ya yi ta yi kafin ta ɗago suka yi ido huɗu da shi. Murmushi ya sakar mata tana, "Amarya ba kya laifi, wato kin gaji da jira na kin yaye lulluɓin ko?" Wani banzan kallo ta aiko mishi da shi kafin ta ce, "Ina ka tsaya tun ɗazu ba ka dawo ba? Kuma ai ka san amarya nake, ya kamata a ce tun ɗazu kana cikin gidan nan." Galala Sani ya yi da baki yana kallon ta, domin shi kasa cewa komi ma ya yi da jin wannan tambayar rainin hankalin da ta yi mishi. Jin bai yi magana ba, ya sa ta ɗago fuskarta daga kallon wayar da take yi. Domin tun da ta kalle shi sau ɗaya ta mai da kallonta a kan wayar. Ganin banzan kallon da yake jifarta da shi ya sa ta ɗan sha jinin jikinta. A take kuma ta tuna huɗubar ƙawarta, kar ki yarda ki riƙa yi mishi magana da gadara, matuƙar kina son ki juya shi daga shi har uwar gidan taki. Murmushi ta saki ta ce, "Ya na ga ka ɓata rai, laifi ne matsayina na amarya don na tambayi inda mijina ya tafi um?" Jin ta sauya maganar ya sa shi sakin murmushin shi ma. Ya ce, "Awo, ai maganar ne da farko sai na ji kamar kin yi ta da gadara. Shi ya sa na tsaya in ga ikon Allah." Haba wace ni in yi wa sahibina magana da gadara? Ni da nake neman aljanna a ƙarƙashinka? Haka ne gimbiyata, ki yi haƙuri, na ɗan tsaya wani uzuri ne. Amma yanzu na kammala, da fatan dai ba ki yi fushi ba. A'a babu fushin da na yi, ai amarya ba ta yin fushi da angonta. Washe haƙora ya ce, "Tabbas, musamman ma mai tsada irin ki. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shi ne ki tashi ki yi wanka ki yi alwala ki fito mu gabatar da nafila. Domin nuna godiya ga Ubangijin da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka." Ajiye wayar hannunta ta yi ta ce, "To masoyi, bari na shiga wankan." "To kai a ina za ka yi? Wai da idan kika fito sai na shiga na yi." "A'a gaskiya ka taho mu shiga tare, hakan shi zai ƙara mana ƙaunar juna." Sani fa an samu abin da ake so. A zuciyar shi sai faɗi yake, haba yanzu na yi aure. Na auri wayayyiya wacce ta san yadda ake kulawa da miji. Hular kanshi ya cire, yayin da Habiba ta matso kusa da shi tana taya shi cirewa. Sai da suka kammala cire kayan shi tas tukun aka fara cire na Habiba. Sai dai abin da ya ba wa Sani mamaki shi ne wannan kitson na attach da ta yi ashe hula ce. Don haka da ta zare hular sai ya ga kan kamar hammatar ɗan iska. Can gashi can babu, ga wani uban sanƙo kamar wata namiji. A hankali ya ɗago idanuwan shi ya sauke su a kanta. Karab kuwa suka haɗa ido, ta sakar mashi murmushi. Shi ma murmushin yaƙe ya maida mata ba tare dai da ya yi magana ba ya share abin. Bayanta ta juya mishi ta ce, "Cire mani maɓallan rigar." Bireziya ɗin ya kamata ya fara saɓule wannan 'yan ƙarfen na jiki. Daidai lokacin da ta juyo, daidai lokacin bireziyar ta faɗi daga jikinta. Wani irin ja da baya Sani ya cike da ɗaga sauti ya ce, "What? Me nake gani haka? Meye wannan?" Ya ƙarasa maganar tare da kamo wani yamutsatsen nononta kamar an ratayo agogi bayan keke. Kallon shi ta yi ta ce, "Kamar ya meye wannan? Hala ka saba ganin na waccan tsohuwar matar taka kamar igiyar shanya, shi ya sa ka ga waɗannan ka ruɗe.
Ke dakata, ban son hauka. In dai har haka nonuwanki suke wallahi kin cuce ni. Ashe dama duk wannan tudun da nake gani a cuci ne kike sakawa? To bari ki ji, matata ko da take a bazawara na aure ta. Breast ɗinta a tsaye suke ƙyam, kuma har yanzu da suke jure gwagwarmayata babu abin da ya same su. Ba kamar naki da suke kamar na tsohuwar da ta shekara 60 tana shayarwa ba. A'a dakata malam, ya haka za ka riƙa gaya mini magana? Amma dai ka san a budurwa ka aure ni. Don haka ka daina danganta ni da tsohuwar matarka. Kuma da kake zancen nonuwa sun zube, ai kowacce mace da irin halittarta. Ni tawa kalar halittar kenan, don haka ka daina haɗa ni da matarka. Daren farko kana yi mani masifa sai ka ce wacce aka liƙa maka. Cike da takaici Sani ya kalle ta. Tsabar zafin zuciya bai san lokacin da ya jawo nonuwan nata ba ya ja ta har ya kai ta kan gado. Wurga ta yi tare da faɗin an fasa yin nafilar sai na tantance mene ne na aura. Daga haka ya fara kiciniyar zare mata sauran kayan. Ɓangaren Aisha kuwa bayan ta shiga ɗaki kuka ta fashe da shi. Duk da ta ji daɗin shawarar da Maryam ta bata, domin kuwa bayan Sani ya fita ɗazun ashe da Habibu ya koma gida Maryam ɗin ya turo gidan, domin ta lallashe ta. Domin kuwa duk wanda ya ji abin da aka yi ya san ba a kyauta mata ba. To shawarwarin da ta bata su ne suka yi tasiri a gare ta har ta yi wanka ta yi wannan shirin. Sai dai zafin da take ji a zuciyarta har zuwa lokacin yana nan babu inda ya je. Sai dai ta ƙudurta wa kanta cewa insha Allah ba za ta taɓa nuna wa Sani wani abu ba har sai ya dawo daga ɗokin amaryar tashi. To a wannan dai dare bacci ɓarawo ne ya sace Aisha. Fuskarta duk busassun hawaye. Ɓangaren ango da amarya kuwa dambe ake ba na wasa ba. Domin duk yadda Sani yake son ya cire sauran kayan jikin Habiba abin ya faskara. Domin ita ɗin irin matan nan ne masu shegen taurin rai da taurin zuciya. Haka ya sa cikin haushi ya kwashe ta da wani gigitaccen marin da ya sa ta dakata da kokawar da take yi. Zare pants ɗin ya yi, wanda suke ta kiciniya a kan shi. Wani irin ihu ya ƙwala lokacin da ya ci karo da wandon ciko. Bai san lokacin da ya ƙara kwashe ta da wani marin ba. A fili ya furta, Allah ya isa, ashe ke dama kura ce lulluɓe da fatar akuya. Munafuka, wannan daga ganinki idanuwanki a buɗe suke. Kuma wallahi da na sani na farko da za ki yi shi ne in shiga wannan ƙarmasassen jikin naki in ji ba daidai ba. Sai kin gwammace ba ki cuce ni ba. Da gayya Sani yake matsa silifas ɗin breast ɗinta wanda tsananin azaba ya saka ta zubar da hawaye. Ganin babu abin da yake tsinta game da taɓawar ya sa shi tunkarar ta da iya ƙarfin shi. Da zummar ya yi mata kaca-kaca ta yadda sai an ɗinke ta. Tunanin shi ne ya tsinke lokacin da ya ji shi zulum ya wuce kamar ya shiga wata rijiya. Saukowa ya kawai daga kan gadon ba tare da ya iya furta komi ba. Fitilar ɗakin ya kunna, ya koma ya ƙara dubawa, ya tabbatar lallai fa wannan taxi no garage ce aka ba shi. Faɗin irin dukan da Habiba ta sha wajen Sani ai ɓata baki ne. Duka ya mata tamkar wanda aka saukar wa wahayin dukan. Tun tana iya kuka da iya ƙarfinta har hakan ya gagare ta ta koma ajiyar zuciya. Allah ya tsine wa munafukai da ke da iyayenki. Dukkan ku munafukai ne, shegiya 'yar iska wacce ta gama tambaɗewarta a titi. Shi ne aka yaudare ni aka bani ke matsayin budurwa, ko matata da muka daɗe da ita ba ta kai ki buɗewa ba. Wa ma ya sani ko haihuwa kika yi a layi aka lulluɓe mani. A fuska Musa a zuciya Fir'auna, tur da halinku. Wallahi Allah ya isa, kuma ba zan yi asarar ko ₦5 ba. Waɗannan kayan ɗakin da aka kawo miki sai da su zan yi in tattara kuɗina, idan sun yi saura zan ba ki abinki. Lefe dai dama nawa ne, ga shi kuma ya dawo wajena, don haka na ba ki daga nan zuwa safiya ki san inda dare ya yi miki kafin in illata ki. Daga haka ya bugo mata ƙofar ɗakin ya fita a fusace yana huci kamar wani zaki. Kuka ta sha sosai kafin ta tashi, duk da dukan da ta sha hakan bai hana ta jawo wayarta ba. Ta doka wa babbar ƙawarta kira. Kwata-kwata ta mance dare ne, burinta kawai ta ɗauki wayar. Ba ta yi mamaki ba jin ta ɗauki wayar, domin kuwa ta san irin wannan lokacin ba ta cika bacci ba sosai. Amarya an sha mai. Hala ya yi miki fata-fata shi ya sa kika kira ni, to ki yi hanzarin shiga ruwan zafi kafin jikinki ya yi tsami. Da Allah malama dakata, shegiya munafuka azzaluma macuciya. Dama kin san wannan maganin baya aiki shi ne kika sa na fitar da maƙudan kuɗina na siya. Sai da Hafsa ta ce a yi mini ɗinki kika hana saboda kina munguwa.
Ke ƙaramar 'yar iska dakata, ni na aike ki ki zubar da mutuncin naki da za ki zo kina yi mana ihu a kai? Shegen kwaɗayinki ne ya ja miki, kuma ga shi nan inda ya kai ki. Sai kuma ta fashe da dariya ta ce, kin ga sai ki dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Don na tabbata zuwa yanzu kin zama ƙaramar bazawara, ta ƙarashe maganar da fashewa da dariya. Tsabar takaici Habiba kashe wayar ta yi tare da jan dogon tsuki. Sani ɗakin da ke kusa da na Habiba ya koma, zuciyar shi tsabar zafi kamar za ta ƙone. Ya rasa ina zai saka rayuwar shi, babu abu mafi ciwo a gare shi irin yaudarar da aka yi mishi. Da tun farko sun yi mishi bayani, ai da ba zai kai kanshi a wajen ba, ballantana ran shi ya zo yana ɓaci. Ruwan da ya gani a wajen ya ɗauka ya fara kwankwaɗa, sai da ya shanye tas kafin ya koma ya baje a ƙasa yana sauke ajiyar zuciya. Yanzu idan ya saki yarinyar nan ai dariya Aisha za ta yi mishi, har ma da su Habibu. Kuma idan ya ci gaba da zama da ita kallonta kaɗai yana saka shi tsananin ɓacin rai, shin menene mafita a gare shi? Habiba toilet ɗin ta shiga ta yi wankan da ba a samu yin shi ba domin jikinta tsami yake mata sosai, don ba ƙaramin duka ta ci ba. A zuciyarta tana ayyana ba za ta bar gidan ba, za ta bari har sai ya huce ta gilla mashi ƙarya ta samu ya zauna. Amma idan ya kore ta me za ta je gida ta ce alhalin mahaifiyarta da 'yan uwanta ba su san rayuwar da ta jefa kanta a ciki ba. Don haka babu inda za ta je. Habibu yana cikin wannan yanayin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi ba tare da ya shirya mishi ba. Habiba tana fitowa ta jawo wayarta. Dama chat take da Murtala, don haka ganin har lokacin yana online ta yi mishi magana suka ci gaba da maganar soyayyarsu, kamar yadda suka saba. Ƙarshe ya nemi ya kira ta bidiyo call. Ta ce a'a ya yi haƙuri sai da safe idan mai gidan ya tafi. To ya maganar sharaɗinmu, kin san fa ni ba na jira sai dai a jira ni. Oh kar ka damu, me kake ci na baka na zuba? Muna tare fa, matuƙar za mu iya takunmu ba mu da matsala. Don haka kai dai ka ba ni sati ɗayan da na faɗa maka, aiki zai fara tafiya yadda muka tsara. To shi kenan kyakkyawata, na san wannan shegen mijin naki yana nan ya gama ƙwaƙule abubuwana. Dariya ta tura mishi tare da faɗin wane shi, ko ka manta kai ne ka fara keta wannan hanyar? Ai duk wani wanda zai jefa gugar shi a rijiyar nan bayan ka yake, saboda haka da kai ta saba kuma da kai za ta ci gaba da aiki. Kai dai mu haɗe lokacin da na ɗibar mana. Yauwa ta wajena, yanzu ina jin bacci sai da safe, gobe ina da wani aiki da zan yi a ofis. To ba matsala nawan mu tashi lafiya sai ka ji ni. Washegari duka ɓangarorin uku suka tashi zuciya babu daɗi. Duk da kasancewar Maryam ta ƙara kiran Aisha ta jaddada mata muhimmancin haƙuri ga rayuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.